وبركاته. ما شاء الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. Once again, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. San tun bayan da Allah ya fitowar mu haka, da ‘yan lalurorin da muke fama da su na dama, ana tsare da lalurori na rashin lafiya. Babban abin da ya dame mu a lokacin shi ne yadda za mu samu mu fita domin neman lafiya. Kuma shi ne abin da mu ba mu taɓa tsammanin ma za mu daɗe haka ba. Mun ɗauka ma abin na kwanaki ne kawai. A lokacin kamar impression da aka ba mu kenan, cewa inda aka fito, inda an sake mu ba matsala ba ne don ba da passport. Amma tun da muka fito sai aka yi ta walawala da mu har zuwa yau. Passport ɗin dogon magana, in an yi wannan sai a ce sai an wannan, sai an wannan, sai a ce ai yanzu kaza. Haka nan muka fahimci dai a taƙaice kamar kusan kowane daga cikinsu shi ko tsoro yake ji a ce shi ne, in dai ba madugunsu ne ya ce ba, to ba wani wanda zai ko shi kuma madugun ma bai san halin da yake ciki. Wanda ya sani ma ina muke sa, amma shashi ma an masa magana, amma dai bai ce maka ko ne, ya shiru ne ko don lalle an yi masa magana, ba ma mutum ɗaya ba ko biyu suka yi, duk sun mashi magana a kai, banda kiraye-kirayen da ake ta yi, amma dai duk dai shi dai an yi mana ko. To, da so samu ne gaskiyar magana ba za mu wuce mako guda ba, mun riga mun fita, tunda wasu abubuwa ne da suke tare da mu na rashin lafiya waɗanda suke an tabbatar da cewa anan ba za a iya ba, amma wasu da suka zo daga wasu sun ce ma za su iya a iya. Al misali akwai batun harsashi a cikin malama wanda su ya tsaya a tsakanin kashi. Sunan sun fi fitar mata da harsasai da yawa, amma sun ce wannan ya zauna a wani mahalli wanda in an cire shi zai zama haɗari, su a taƙaice ba su iya cirewa. Amma da aka hoton su aka nuna a waje suka ce dole za a iya cirewa. To sannan kuma ni nawa ya fi matsala ma, don ni nawa harsashin farfashewa ya yi, ba ita na ta kammalallen harsashi ne bai fashe ba, ni ko nawa farfasa su ne su ya fi haɗari, yi shi yana aman guba kuma yana bin jini, kuma su suna nan yan kuci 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 ne, fitar da su zai wahalan gaske, kuma suna yawo ba wuri ɗaya suke. Har ma akwai lokacin da suka je ƙarƙashin ƙwaƙwalwa na suka fi hanya su ta ina suka fita su wannan ita na sai ba likita ta ce ta hanyar ido ne, saboda harbin ido da aka yi ainihin ta hanyar ramin ido ne suka iya shiga. A da yake yan kuci kuci ne, in ba hoto ne ba zai iya nuna su ba, su kuma da suka ji suna taɓan ƙwaƙwalwa. To kuma wani lokacin lalle na sami jidali sosai a lokacin da suke taɓan ƙwaƙwalwa ɗin, kuma ba ma san mai dalili ba sai daga baya. Sai daga baya na san dalili ɗin. Don lokacin nikan ji wani irin zafi ne matsananci, tamkar ka ce an tafasa mai ana zuba ma mutum daga kaya na gangarowa zuwa gabansa. Haka nake ji. Haka nan nakan zauna ba dama in kwanta. Wacce ya fi tsanani a zama a zama da tsananin, amma haka nakan zauna a zaune in kwana ban bacci. To haka nan kuma yini ma haka. Sai akwai lokacin da jera kwana kusan ba ma kusa kwana 10 a jere ba bacci. Sai da rana kawai na jin kamar na malala ma. To daga baya shi wani likita ya gano, wani likitan dan uwa ne, ya fahimci cewa daga hoton da kawai wannan abubuwan da suke ƙarƙashin ƙwaƙwalwa ne suke taɓan ƙwaƙwalwa. Kuma cikin ikon Allah kaga tun suna taɓan ƙwaƙwalwa suna iya shiga ƙwaƙwalwa ai. To ya ce ainihin inda abin su shiga ƙwaƙwalwa ne shi ke na sabbaba abin nan sankaran ƙwaƙwalwa ke brain cancer, wanda shi ba shi da wani magani kawai sai tafiya kawai. To amma cikin ikon Allah wani lokaci sai na daina jin zafin ko. To.
Sai ce da aka sake hoto, sai aka ce dama shi wani neurologist ɗin ɗan uwa ne, sai ce ana ce, ya ce ainihin akwai yiwuwan su nutse a cikin ƙashi. Shi in suka nutse a cikin ƙashi ba haɗari, ce lalle ba haɗari, sun zama ɓangaren ƙashi. Shi ba za su yi aman guba ba, shi ba su yi ba, don in suna abin da suke ce soft tissue, to shi ne suke aman guba. In suna cikin tsoka ko wani tissue dai ko wani iri, ba ƙashi ba. Amma ya kamar na malama shi ƙashi ya samu ya zauna mara ɗaya kuma bai fashe ba. Ni ko na ƴan ƙaraguzai suna yawo a cikin jiki, to su suke aman guba. To shi ya samu lokaci da aka gwada guba, ainihin aka gan shi tsanani, wanda yake wasu ka ce ai abin al'ajabi ne irin wannan, ka ce labari mara daɗi, don bai kamata mutum ya rayu ma da wannan ba. Ce normal adult ya kamata ya zama level ɗin nasa 10 ne. Ba mani ban san level na ya kai ba, tunda ba a gwada da wuri ba, sai da wani lokaci da aka je aka gwada sai aka ga 173. To shine wannan lokaci suka ce kai kai kai, lalle ko dai da matsala ne, a je a sake gwaji. Aka je aka sake gwaji sai aka ga 133. 200 kai, sorry, ba ta 230 ya ma'aura. Ce a wannan lafiya. To shi kuma mai gwajin ma wannan Dr. Nasiru Tsafe, wanda shi suna da injinan gwajin akwai a Kaduna da kuma akwai a Gusau, tun nan ne ake da matsalolin lead. A Gusau aka fara sporting shi, kuma a Kaduna ma sun same shi a abin nan kudancin jiha din River Niger, don su yan refinery suna zubar da dagwalo. To sai zan mutane na shan ruwa wanda suke mafi yawa mutanen jihar Neja da kudancin Kaduna, inda kogin Kaduna ya gangara zuwa har ya haɗu da kogin Neja, to su ruwan shan su. To sai aka ga suna mutuwan fuja, mafi yawan mutane sai ta mutu fuja. Sai aka bincika, sai aka ga shi wannan barbashin guba ɗin ne na da suke ce gurban dalma da Hausa, saboda baragwazon abin da su dagwalon da su NNP suke zuwa a cikin ruwa ɗin. Shi yasa ma aka yi bincike, ake wannan binciken a nan Kaduna. Ana aka samu na sai lokacin da aka kawo sakamako din, Sajida kuka ta riƙa idan ita ta yi research aka yi lokacin take nan jami'a Abuja, sai research akan su masu mutuwan fuja din a jihar Niger sakamakon shan irin wannan. To su kuma da yawan su nasu bai kai level din nawa ko kusa ma. Sai na da shi da ya je gwada Abu ma sai ga 244 ya koma 244. To shikenan dai. Shi yana ban labarin ko wata yarinya da aka taɓa ganin tana da 300, irin Doctors Without Border ɗin nan suka ce ai ba zai, wata ma wata likita ta ce ai ba zai mutum ya rayu da ba zai yarinya da ta mata da ta ce anya ko ta tashi ta miƙe ta tafiya magani, sai yarinya ta miƙe ta tafiya. Ta mamaki ya za a yi da wannan level ɗin guba ɗin ta rayu, amma ya ce bayan kwanaki ta rasu. To ni nawa ya kai lokacin ya kama hanya kai 244. To ina karan cika ku da dogon bayani. Akwai ban da batun guba ɗin darma wanda ke da haɗarin gaske, ana buka akwai abin da ake sun yi recommending man ayi ana ma ba zai yi. Suna ce mashi chelation therapy, ana kwashe guban daga jini, amma suka ce ba zai a kwashe guban daga jini ba sai an cire masdari asalin inda guban ke gangaro, amma ana sai an cire harsasan awwala ko a rage. In ba ka ban aka cire guban to har guban kawai to wajen gangarwan zai sake gangaro da wanda ya fi ma yawa. To kaga wani abu ne wanda yake ce kenan ba za mu iya, ba zai mayu a yan ayi anan ba, su kan sun ci ba su iya cire harsasan ba. To bare na ƙwaƙwalwa na ce ma nake ce mishi na ƙwaƙwalwa za a ce a shi ƙarƙashin ƙwaƙwalwa, sai dai an buɗe kan daga kwakwalwan a share su. Shi kai ya kai, to Allah ya sauke. Ina fata ba za a kai ga haka nan ba. To sannan banda batun guban darma akwai kuma batun ido wanda dai ikon Allah dai Allah ta'ala ya bar ni da ganiya, banda aka ba dai shi kansa likitan da aikin ido shi ma ya ga abin alajabi, ya ce shi ba da za a yi ƙarfe ya huda ido mutum ya gani da wannan ido. Ai ce ma lalle ka gode ma Allah, ba da za a ƙarfe ya huda ido mutum ya gani da ido. Yuko ina ga ƙarfen ina ganin shi ma ya tsaya sai da aka kwana shida sannan aka ce kuma sai daga baya asirin sai to sai suka ce mana mai guba ne kuma. Wani likitan su na DSS sai ce kuma karfan ko mai guba ne, yana ba lawa sai lura ya saki wani information da ga da matsayin.
Ko da muka fito kuma shi muka samu gaba, muna ta fafutuken ta yadda za a yi ne mu samu mu fita domin kula da lafiyarmu. To a daidai wani lokaci sai muka kamo wasu mutane sun ɗauka komi lafiya lau ne, kamar dama can an tafi wani hutu ne, to sai aka dawo za a ci gaba da aiki. Kawai sai har ma da sai suka fara tunanin cewa yanzu ma ainihin ana harkoki amma ba a yi da su. Su a wurinsu kuma yanzu business ne as usual, kamar ma wani abu ya faruwa. Tun yi suna da irin waƙe-waƙe na ta uku shekara 6 da suka wuce, wanda yake dan ai bayan fitowa ta na iso nan ranar Alhamis ne, amma ran Asabar na gana da badin yan uwa. Cikin kuna shi Dr. Sunusi yana wurin, da kuma akwai wasu badin yan uwa aka tara ne musu magana. Ina tsammanin ma kila wannan shine babban magana na ƙarshe. Na ɗauka kamar ina za mu fita ne, mun ɗauka mun kusa fita, don ana fata ba mu assurance cewa ranar Asabar na aka ce mana shi wanda fasfo ɗin ke hannunsa ranar zai dawo, ran Lahadi kuma ya dawo, sai ce amma sai an rubuta kaza, aka rubuta kaza kaza dai ga sanan tsayi suna ta jama'a ne a hankali har ya zuwa yanzu. To shikenan, na ɗauka a lokacin maganar da ne har ma muka ce mu ne da a saki maganar sai idan mun fita. Shi yasa ma ba a saki maganar ba nan da nan, tunanin cewa ai fita ma za mu yi aji magana. To a cikin maganar dai magana suna da tsawo, na ɗan yi ma yan uwa bayani ne ce musu to ku gane wannan fa jarabawa ce. Dama a wannan irin tafiya ɗin za a dinga ganin gamuwa da jarabawoyi. To kuma ita jarabawa tana da sakamakonta. Ka'idan jarabawa ita ce, tunda ana jarabawa, nake ce masa idan aka yi jarabawa kamar na makaranta, an san dai jarabawa na makaranta wanda akan maki. Na ce idan da kowa da kowa za a bashi 100%, kowa 100% zai samu a sakamakon da ka kawo ko mai ka rubuta ma mi'a fawqal mi'a za a baka. To akwai bukatan a jaraba. Muna makaranta SAS, akwai wani ɗan Misira, ana ce masa Abdulkadir. Ina jin yana da ɗan matsala a kansa. Shi makinsa mi'a fawqal mi'a ne ko sifir. Alhamdulillah ya koyar a, bai koyar a ajin mu ba mu, amma a shekarar da muke akwai wanda ya koya. Wato muna da ABCD E, ABCD muke, muna da, mun shiga muna da classes huɗu. To ni ina B ne. To shi na jin ya koyar ko a C da D ne. To shi dai ra'ayinsa kenan, mi'a fawqal mi'a ko sifir. In dama baya gani sosai, in ya ɗan kalla idanunsa ya ga kayan rubutu mai kyau, ce mi'a fawqal mi'a. Sai baka. In kuma ya ga gajagajen rubutu sai ce sifir, ya gama. To shi wannan ka gama jarabawa bace. Akwai wani bai iya larabci bai rasa yadda zai ya ce yanzu ya sami sifir ne. Sai je ya sami wani shafi ya haddace, ya zo sai ya rubuta masa, da ya haka ya kyallara ya rubuta ce mi'a fawqal mi'a kawai ba shi. To wannan kaga ba jarabawa bace wannan. Jarabawa ana yi ne a gwada wane ne ya ci waye bai ci ba, ko ba lura ba, wane ne ya ci da yabo, wane ne ya hayyake da kyar, wane ne kuma ya faɗi. To haka jarabawa take. To kuma lallai ita jarabawa wannan alƙawari ne na Allah. Hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wa laqad fatanna alladhina min qablihim wa la ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Am hasibtum an tutraku walamma ya'lamu Allahu alladhina amanu minkum wala lamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum. Gashi nan, gashi nan, ko ina zaka gani ai ana ta cewa ainihin jarabawa lazim, an jaraba duk na magabata kuma lazim sai an jaraba kuma an jarabta wanda suka gabata kuma za a yi muku jaraba. To lokacin da kace zaka tafarkin Allah dole jaraba. To wannan jarabawa ce, an nama jaraba, an mana jarabawoyi a baya daban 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 daban, amma wannan ta fi tsanani. Ba yi mana jarabawa da ta kai wannan tsanani ba, wanda yake su waɗanda suka yi jarabawa su a tun a manufansu irin an yi an gama ne. To na san ne ta ɗan wa'insu ishara na sa ana ɗaukan wani kiɗa na magana ta ana sawa. Yake cewa su ina mutane sun ce za su yi abin da suka kira shi all out war. All out war. All out war. Once and for all. Za su yi kawai ne gaba ɗaya su gama. Kuma tuntuni suke yarfa wannan. Tuntuni suke wannan tunani. Cewa za a zo ne kawai gaba ɗaya a share mu kakkakaf a neman warsa. An gama. In ta alƙala. Kuma ƙarfin da suka gwada ba kaɗan ba ne. Duk ƙarfin su da suke suka gwada akan wannan. Da sun cewa sun kawo ƙarshen abin kenan. To sun yi abin da suka yi.
Irin baya da masil. Wayansu abubuwan da suka faru da mu ba mu expecting, saboda ba mu taɓa sanin a tarihi an yi ma wani ba. A tarihi ba mu taɓa sanin an taɓa rutsawa da gidan mutane, soja ya rutsawa da gidan mutane suna cike cin wuta. Kuma bayan sun kashe ɗaruruwan mutane kafin su kawo kanmu, kisan da ainihin wani irin kisa wanda ba a saba ganin irin shi ba. Don ainihin akwai a cikin abin da suka yi a nan gyalle su, akwai sista inda aka harbe ta tana da ciki, sai ta haihu nan take. To suka biyo da tanka na soja, suka bi ta kanta ta inda ta haihu, suka nike suka wuce. Kuma ta kan jikuna wanda suka ƙarshe suka dinga bi da mota ba min da ya dame su. To kuma suka ce mana mutanen da suke gidan nan ku fito, bayan in ba ku fito ba mun faɗi 10, mun kira 10 za mu baje gidan a kanku, muna jin su. Ɗaya, biyu, uku suna kira har 10. Su sun ce ma su ciki na ce musu suke mai addu'an ƙarshe. Muka yi ban kwana da juna. An nuna da zamzam a kare, sun ce to mu ɗan sha zamzam ya zama shine ƙarshen sharaf mu, muka ɗan shasha suka ɗan kukurba. Muka yi ban kwana, sun ce to mu sujada, sai mu cika mana sujada, sai muka yi sujada. Mata mun tafiya kenan. Mu takwas a ɗaki ɗaya, da ni da malama da yara na mata uku, Zainab, Sajida da Suhaila, da kuma Hamad da Ali da Humai. To shiru mun yi sujada har mun wuce minti 10 a sujada ba mu ji komai ba, mu ji mun ɗauka bom ne. Sai muka ji wuta suka cinna gida. Sun ci gara mu fita su harbe mu da bindiga da ainihin su mu ƙone da wuta. Sai muka fito. To kuma sai zama na suna ba kawai wutan tana ci, sai suna wurga gurnet, suna ta wurga gurnet. Har daga ba su iya ce masu su Zainab, wai ya duk wannan uban wutan ba ko ƙone ba? Ya aka yi duk wannan uban wutan? Tun daga nesa ana hango harshen wuta, ba hayaki ba, harshen wuta kana hango wanda suke kamar irin su Sabon Gari, Muciya ce, kabilu suna hango harshen wuta daga gelle su. Amma mutum yana ciki bai ƙone ba. Sai ce to duk haka nan ne dai, har ƙarfe ma ya narke, amma mu dai Allah ya daɗe mana ne dai ba shi kenan. Sun tabbatar da cewa kowa an gaba kona shi, ba abin da ya saura. To zama kamar lokacin muka ce, ha, ai da an fita da kaza, mu ce to shi muka taɓa tunanin za a mutum haka. Wa ke tunanin za a zo a hakan? Ai an sha mana attack a shiga, amma ba mu taɓa ganin akan sace-sace ma, amma ba a taɓa zuwa aka cinna wuta aka kuma aka wurga gwamnati ba, ba mu taɓa sanin an taɓa yin ma wani ba a tarihi. Ballanta mutanen za a yi mana. To su a wurin su sun riga sun kammala, an gama once and for all. To amma shi kenan da yake ta Allah ba ta su ba, sai ya zama suka sha mamaki cewa akwai mutane sun rayu a ciki. Mun ba mu mamaki ba, mun san Allah ta'ala da ya mai da wuta mai sanyin daɗi ga Annabi Ibrahim, to mai iko ne kan komai, shi kuma ya samu ko hayaki ma bai dame ba. Akwai lokacin hayaki ya tuna ɗakin da muke turnuƙe, sai muka buɗe ƙofa sai hayakin gaba ɗaya fita. Ashe dama akwai sauro, sai ya kwashe sauron ya fita da su, sai muka kwanta lafiya lau. Suna shigowa suna laluwa suna hahaskawa da tocila, muna ganin su amma su su gama ba. Haka Allah yana ba a lokacin da suka buɗe wuta, harbin mutuwa, bayan za a yi ɗan adam ya rayu da wani, amma dai yake kenan Allah da ya rayu. Bayan za a ɗan adam ya rayu da wannan harbi. Wato yadda kun san ana firing squad akan soja kan ɗan doka ya dinga zuba wuta ko? To irin haka suka yi mana, sojoji ne suka ɗauko suka dinga spraying ɗin suka turnuƙe wurin da ya turnuƙe sosai cikin abin nan hayakin harsashi da suka duk suka zuba ko ina harsasai ne suka zuba. To kuma dai gashi an ratattaga ciki, amma dai Allah ya bar wanda ya so ya bari dare. Suka ga mana da suka ɗauko RPG suna gwada mana za su harbe mu da RPG da ke ko nama ma ba za a samu ba. Sai ce suka sai sajar sun ce ga suna nuna mana RPG, zan ce to harbo mana, zan ce ina haka da hannu, zan ce ku harbo mana, suna ka fito mana, Sai ce ku harbo mana. Haka nan muka tsaya har muka yi mun ina ji mun kai minti wajen 30 ai muna buga waya, su kuma suna riƙe da bindiga. Muna ta buga waya abin muna ban kwana. To ba labarin nake son ba ku ba. Wannan waƙa nake son cewa jarabawa ce babba. To kuma jarabawa mushkilanta shine wani lokaci akan ci ne, wani lokaci a faɗi. Ko ba lura ba, ba kowa ke cin jarabawa ba. To mun gani wannan sakamakon jarabawa, mun ga alhamdulillah wasu mutane qadawna nahabahu wa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantaza. Akwai wanda suka tsaya kyam har suka ba da ransu, ba su ja da baya. Wannan kan komin ƙiyayen mutum da mu sai ya yaba akan wannan cewa lallai da gaske ne an tsaya ne kyam kyam aka tsaya. Wasu sun fuskanci mutuwa ba tare da tsoro ba, sun kuma gwada. Daga cikinsu akwai wanda ya fuskanci mutuwan amma Allah bai kaddara kuma zai tafi din, akwai kuma wanda suke kuma sun tafi din. To sannan kuma jarabawan har wala ta nuna, bayan ta nuna gwaraza, ta nuna kuma masu rauni, ta nuna raunana, ta kuma nuna ragage, ta nuna matsorata, ta nuna makwaɗaita, duk ta da su. Ba ni nake ba da makin cewa ni shine wani kaza ba, amma ko mutum ya miƙe yana magana, in kaga sun kalle shi haka, sun san makin da suka ba shi a zuciyarsu. In gwarzo ya miƙe yana magana, an san gwarzo ke magana, ba sai ka ce shi gwarzo ba ne. In ko rago ya miƙe yana magana, komin cika bakinsa kuma komin koɗa shi da masoyansa suka yi, ko suka yi masa waƙe suka ce masa babban gwarzo, mutane sun san rago ne. Kuma wannan koɗashin da za su yi ba zai mai shi shi ba, tunda ba shi ne shi ɗin ba, ko ba lura ba. Muna da kyakkyawan misali ga 'yan baya. An lura ai akwai wanda suke har yanzu in aka dunga koɗa su, wanda suka zamani da annabi ana ta koɗa su a matsayin gwaraza, amma ba gwarazan ba ne. Kuma wannan koɗa sun ko a yi har ranar hurin ƙaho ba zai tsina na musu komai ba. In ka so ka ce ma rago gwarzo, ruwanka ka kokkoɗa shi, bai dai zama abin da ka maishe shi ba, kai ba kuma kai za ka ba shi wannan muƙamin. To kuma wanda ba ka so, in Allah ta'ala ya ɗauke shi, in ya so ka faɗi duk abin da ka faɗa, kuma shi kuma ba za ka sauke darajarsa. Ko ba ruwa ba, wanda Allah ta'ala ya ɗaukaka ainihin ko ka ƙi shi baka isa ka sauke darajarsa ba, wanda kuma Allah bai ɗaukaka ba ko ka so shi baka isa ka ɗaukaka shi ba. Kuma in ka shekara nawa kana cewa shi ne, to lalle ba aikinmu ne mu rubuta ko mu faɗa mu ce ne rago ne ba, kowa ne matsoraci ne ba, ko ba ba. Amma me, kar ka ɗauka mutane ba su sani ba. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi aynillah, faɗin amirul mu'min. Shi mu'min yana kallon kaka da yana kallo shi a gaban da amirul mu'min yana kallo da idan Allah ne. Ka ji tsoron firasa din mu'min. Saboda haka idan mutum yana wani nau'i na wani abu yana ɓoyewa, to wani lokaci ido na nuna shi ba tare da an magana ba, ko dai ba a faɗa ba dai kuma an dai sani, ballantana ma yana iya bayyana ma wasu. To ba aikinmu ne yanzu mu ce wane ya ci jarabawa ne a faɗi ba, lasima wanda bai faɗi. Muna addu'a ne ga ainihin waɗanda Allah ta'ala ya karɓi, aka kashe su, Allah ya karɓi su a matsayin shahidai, ya haɗa su da ahya'il marzuki, kuma ya riskar da su da shahidan Karbala, ya taso su kuma lokacin a lokacin bayanan ƙa'im. Kullum addu'ar da nake kenan, hamsu salawat da sallan da kuma kusan ma ko da lokaci. Sai na yi ina na addu'an cewa kullum har ma an ambaci wurare waɗanda aka kashe a wuri kaza da kaza kaza, wani lokaci in jimlata su gaba ɗaya, wani lokaci in rarraba, wani lokaci ma haɗan kira sunan waɗansu. To in ce ya Allah karɓe su a matsayin shahidai, kuma ka sa su rayayyu wanda kake azurtawa, kuma ka dawo da su lokacin rij'a, lokacin bayanan Imam a alƙa'im a jalla farjar, kuma ka sa su zama cikin Mataimakansa wanda su yaƙi a gaba gare shi. To sannan kuma sai kuma da addu'a ga su wayanda aka jijjima ciwo da wanda ake tsare da su, duk addu'a gare su, sannan kuma da addu'a ga sauran yan uwa kuma Allah ya ba mu sabati ya tabbatar da dugadugin mu yau. Kamar da muke cewa akan faɗi jaraba, to ba fatan ne mu ce an faɗi jaraba, muna fata Allah ta'ala ya tabbatar da dugadugin mu, ya tabbatar da kafafun mu daram, kuma ya sa mu kyakkyawan cikawa. To na wancan maganan bayan na dan kawo batun jarabawa nan, na ce musu to yanzu tun da marhala ɗin kar ku ɗauka mata wuce ne, sai wata hawa hawa ne. Ita jarabawa haka take, in an yi wannan sai a wanda ta bi ta. Kar mutum ya ɗauka an gama kenan, sai wata kuma, amma tana iwa wata ta zo a wani salo. Tun da su akan sun gwada sun ga cewa ashe ba zai yiwu a kisan ƙare dangi ba. Tun da muna masa gargaɗin haka nan ce kun sani waɗanda ake ma kisan ƙare dangi su ne in aka rutsa da waɗansu mutane na wata ƙabila ko na wani gari, to ana iya kawar da su. Kuma a tarihi an san su British sun yi ma 'yan ƙabilan Kami garin da suka samu suna New Zealand gaba ɗaya suka share, ba ko ɗaya da rau. Kwanan ma akwai wata ƙabila da aka ce Turawa sun musu haka, wata ƙaramar ƙabila wajen a lokacin sun ce ana cewa a tsohon lardin Bauchi na da akwai kabilan da aka ce suka share su gaba ɗaya. To tana iya ka rutsa da mutane gaba ɗaya ka share su, tana iya, amma ba zai yiwu ka kawar da addini ko ka kawar da ra'ayi ba da hawa da bakin bindiga. Shi yana tambatsa ne, ba kabila ce ba, ko ba kabila ba ce ba da ka ce yan kabila kaza ne kake sharewa. Wasu ko suna tunanin kaman wane da wane da wane in suka kawar da su shike. To bayan da suka yi suka ga cewa ashe ba zai yi a kawar da kowa ba, sai suka fara tunanin to yanzu bari su ɗauki daidai. Suna sun ce mishi targeted kill, yanzu a ce da wane da wane da wane da wane a kashe. To shi ma sai suka dan fara suka ga shi ma bai yi ba, saboda ko sun kashe shi suka abin ashe ya ci gaba ne. To sai suka fara tunanin to yanzu kuma wata hanya ita ce a koma a haddasa fitin. To wannan ma duk sai mu ce kisan ƙare dangi a ɗaya baya ba su yi mana ba, a baya can, amma kurɗowa a sababin fitina sun saba suna yi, sun yi ba ɗaya ba ɗaya ba biyu ba. Abin da ya tafi da yan zuhudu aikinsu ne, har ma a wani interview da aka yi da wani wanda ya ce kara da sunansa, ya faɗi cewa su suka ya nuna cewa har sun sami nasara wajen janye mutane daga ciki, sai kuma abin ya tofe ya koma su yanzu ya koma. Su wanda yake nufin su wannan abin da ya sababa zuhudu, na san wasu ba san zuhudu ba, amma su sun sani, wanda su suka zame suka daina harkar suka ce ba a zuhudu. Yanzu su zuwa nan, amma sun manta da labarin zuhudu, sun zuhudun, sun zuhudun, sun zuhudun har ya gallabe su. Dama a hadisi ne ya ce wanda ya tsaurara ma kansa addini to zai gallabe shi. To shikenan suka watsa. To kuma har wala yau kaga shi kuma abin da ya sababa abin da mu muka sa masa suna tawaye, ai duk su ne shi kuma suka sababa. To kuma me ya sababa commercial, shi kuma wasu nau'in su ne, su daga waje ne da taimakon ciki, su ma duk su ne, duk sauran abin nan ne. Akwai wani lokacin da suka ce ma ai su yanzu wasu ba su jin tsoron Shi'a, kamar da suka ce ba su tsoron Shi'a saboda wasu sun yi nasara wajen raba su gida biyar. To sai muka fahimci gida biyar din da yake su ba su bambanci tsakanin wannan da wannan, uku duk commercial, to biyu ne har to harkan akwai yan gwagwarmaya da yan wanda ba su, su ma da kansu suka ce waɗanda kawai suka rage musu su ne waɗannan suke tsaya kyam ɗin suke ta yin abubuwa a Abuja, kuma za su sa ƙarfi a kansu. Kaga su sun da kansu na shine wannan kashi na biyar kenan na ƙarshe. To sauran kuma yan harkan da ba su yin wannan su ne ɗaya kashi. Sauran ukun kuma yan commercial ne masu headquarter a Kano da Kaduna da Lagos. Haka ne. To haka nan su a wurin su sun raba biyar kenan. So kasu ba mu jin tsoron su wa'annan kawai suka rage, illa kawai za mu sa ƙarfi kansu shi kenan sai a gama. To kuma sukan ce sun yi penetrating. Sai muka ce su kuna ana penetrating aka abin da yake buɗaɗɗe, abu buɗaɗɗe ne, kowa yana zuwa, hatta ko da soja zai zo da uniform ana ce mishi kada ya shiga inda muke ne, ko ɗan sanda ba suna ma zuwa da uniform ɗinsu ba. Muna an ma zama Ashura ai suna zuwa har da uniform. Wanda muke a Zaria suna zuwa da uniform ɗinsu sosai. Ko ta nan muna wani da taro su sojoji suka zuwa wuce har sai suna sai muka ji suna cewa ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, abin ya ba mu mamaki cikin motar yan sanda soja ne. To kuma ko mutum da uniform ɗinsa ne ya shigo, ba ruwan mu da saboda haka ba kana ba kutsa mu buɗaɗɗen abu, abin da yake ba rufaffe ne aka ce sai wani da wani ne zai shigo, da rufaffe ne ana yin rijista ne sai an karɓe ka shigo. To wannan ne za Sai ka kutso ba sani ba, abu ɗan abu ne, ana kuma marhaban da kowa da ya zo. Saboda haka wanda da ya ce ya kutse a cikin mu ya ɓata bakin sa ne, tun dama ko kai waye ma za ka iya shigowa. Na marigayi Professor Dahiru Haya, wata magana da ya mana nan Hussein ya ce ni abin da yake bani sha'awa da al'ummar nan, ana tafiya da kowa, kowa ba a kyamace kowa ya zo. Ce ta ce haka da aka annabi yayi, ya ce ina ga muku ta bakin sa ne, ya ce aka annabi cikin jama'ansa ga Abu Zar ga Abu Huraira dukkan su ne ce yana da ya suka ce ai dai ce cewa annabi ne shi aka annabi kowa ya zo a karɓe shi. Na wani dan uwa ke bani wani labari, ya ce akwai wannan Malam Yusuf Bichi ne ma ke ba labari, shi zai iya ba labarin cikakke. Ya ce ainihin akwai wani gari nan kusa da su, kusa da Bichi, akwai wani dan ƙungiya, kun san yan ƙungiya ne ko, wanda yake ko ƴan uwan sun mashi sallama ba yan sa sannan sai gashi ya je wajen gidan Amir din gari yana sallama, shi sai ji sallama ya ansa ya fito, sai ga shi ci ana kai ne kuma yau ka zo haka ki mana sallama, alaikum assalam. Sai ba shi labarin abin da ya faru, ya ce ai mafarki, ya ce a kawai an nan sai aka ce ga annabi ya zo ga magana can a waje, wajen bai shigo gari ba, yana can waje. Saboda haka jama'a duk suka ɗunguma aka je. Ya ce farkon wanda suka fara zuwa su ne ku yan shi'a, sai marhaban da ku ya aje ku, sai yan dariƙa suka zo a marhaban da su, sai yan wane ne ma suka zo, ya ce har da sarakan gargajiya suka zo ya karɓe su ya aje, sai kuma wai ce yan siyasa ma suka je, sai su ma karɓe su, sai can ƙarshe sai yan izala suka ce ya ce karku ku ban da ku kuke kawo rarraba a cikin al'ummata. To shi kuma da ya farka ya ce daga yau ba shi ba wannan har abada. Shi a mafarki ya gani, ce to yanzu ne za ka yi? Ya ce shi ne yanzu wai dai wannan duk ƙungiya ya rabu da wannan ƙungiya har abada, tunda annabi ya ce ban da su, tunda su suna kawo rarraba ne. Kaga wato kenan wannan ishara ce cewa in dai ba mutum rarraba yake kawo a cikin al'umma ba, marhaba. Ko ba ko kai ne ka zo marhaban da kai, banda mai kawo rarraba. Banda mai kawo rarraba, shi mai kawo rarraba shi zai zo ne haddasa fitina, ba ya zo ne a zauna da shi ba. Shi in an ce mishi ma welcome to zai banna ne, kamar yadda Allah ta ce cewa inda ma za su fita tare da ku ba su ƙara muku komai, la yazidukum illa khabala wala awdahu khilalakum yabghunakum fitna wa fikum sama'una lahu. Kaga irin wannan wanda suke so wa'annan ko ma sun shigo zuwan su dama su wanda suka ki zuwa Tabuka ne, kuma ya ce ko da ma sun je ma ba amfani. Irin wa'anda wanda zai zo ya dinga neman ya haddasa fitina da sauransu, shi ba ma bukatan shi tun asali, ko ma ya zo din ma bai da amfani, tunda zai zo ya yi aiki ne negative, zai yi aiki ne salbi ba ijabi ba. To amma duk kowa da kowa wanda zai zo da ko da ma da wani fani na ana ba fanni cewa ba da zaka ce mana kai penetrating ce kai shigo ko kai wane ne kai kuma da abin da zaka yi. To amma abin da muke gudu da idan fitina ta zo ta kan ja mutum, wannan kuma daban tausayi. Na san waɗanda suke Malam Mansur su ko riga kun tafi su goma a prison, amma akwai waɗanda ragowar wanda suka zo na ga musu wata magana har suka je ta suna ta juyayin ta kace to fa amma malam fa ya ce in fitina ta zo fa tana jan mutane, sai ga mutum da ikhlasin sa ma ta ja shi. Sai nace musu lalle akwai yan zuhudu wasu ba mu shakkun ikhlasin ma fitina ta ja su, haka ma a cikin yan tawaye akwai wanda ba mu shakkun ikhlasin amma fitina ta ja su, har ma da yan commercial akwai wanda ba mu shakkun ikhlasin amma fitina ta ja su. Haka fitina in ta kunno kai Allah da ya kiyaye don sai ga baka shakkan ikhlasin mutum, mutum mukhlis, amma sai ga kuma ya ji ya fada. Ina jin shekarun baya kafin gabar za mu je prison, kira kai shekara 3 da suka wuce, sai da kama da wata magana ke cewa ba yadda aka fara da aka ƙara, ko wasu mutane da su aka yi revolution sun sadaukar, amma kuma sai suka ƙara ta zarafa da zai abin ta kai. To wannan duk marhalan jaraba an dunga yake na har ya fita. Aka ce shedan har lokacin fitar rai sai ya zo da fitin, ya ga kafin mutum sai ya zo mashi da fitin, ya ƙoƙarin ya ga ya cika a aljihunsa. Innama yad'u hizbahu la yakunu min ashabin nar. Shi kuma ya fi matsa mutanen kirki, su waɗanda suke sharholiya ba sauran su ai ba ruwan shi da su. Na wanda aka ce shi ma mafarki ya ga shedan da igiyoyi da yawa, sai ce mace me kake da wannan? Ya ce da shi nake kamo mutane. Ya ce kaga wannan na kama su wane ne, wannan kama ana faɗan nau'o'in mutane daban, to sai manya-manyan igiyoyi masu kauri, sai ce na kama malamai su sun fi wahala. Sai ce to na ji baka faɗi wa'yansu mutane ba sai wa'yannan ko ka faɗa sauran ba. Sai ce a wasu ba sai na kira su ba, haka nake da yatsa na ba sai na kira ba, sai na jawo su da igiya ba. Akwai wasu already suna tafarkin shi ne, to sai ya ji ya kira su, already hanyar su suke, su ba sai ya ba yana ba buƙatar igiya wajen jawo su. Shi ya fi tsanantawa ne akan Mutanen kirki na rufe ne, amma lokacin shi yasa lokacin da na fito nake cewa to yanzu tunda an wuce, an yi wata marhala muka wuce, ba kuma jaraba ta kare ba ne. Abin da nake fata gurin mutane shine ba yanzu lokacin da za a shiga tsegunguma ne ana cewa wani yayi kaza, wani bai yayi kaza ba daidai ba, wani kaza, wani kaza, wani kaza. A je ne a yafe ma juna, a manta baya, a yafe ma juna, a yi aiki tare. Haka kenan, kuma a yi don Allah. Wannan yana da muhimmanci, don Allah ake yi ba don wani. In kana son sai an gamsar da kai ne, sai an biya maka wata buƙata, to ba domin Allah kake bai idan in domin Allah kake, ko mutum ya kwazzabe ka ko ya ce maka kai kaza, don haka dan adam yake. In ana aiki tare zaka ga wani ce wannan ce dan ba na iya ne, wannan yana nufin ya fi kowa iya, wannan yana nufin ba shi ba ba za a bi ba, wannan yana nufin shi yana son mukami ne, wannan ya aka ji wa'annan maganganu. Amma kana abin ka don Allah ne, kai ta yin abin ka, ba kar ka damu da abin da suke cewa, kai dai kai don. To muka ce abin da ya kamata kenan, mun ainihin aje a aiki saboda Allah, kuma ai kamar wani ma abu bai faru ba, kuma kar a kula ta masu ƙoƙarin sai sun haddasa wani abu, a manta da su kawai, ai kamar ma ba da su ake ba, ci gaba abin da ba su son nan su ga ana yi. Kuma alhamdulillah daidai gwargwado mun ga hakan, sun ga dai abubuwa sun ci gaba, sun ga wa'insu harkoki na yan uwa sun tattauna. Al misali munasabobi, dama mun fito ranar Gadirin, da kuma daga shi sai a Ashura, sai zama an yi Ashura lafiya lau duk ko ina da ko ina. Sai abin da ya faru na Sokoto bayan an kammala suka ga daman su yi haɗu, kuma aka zo aka yi 40 shi ma lafiya lau, shi ma sai nan Abuja su ma bayan da aka kammala suka ga daman su yi haɗu, amma dai an yi. Sannan kuma sai yanzu kuma aka zo aka yi Mauludi, shi ma kazalika ko ina lafiya lau dai ba a ji labarin sun yi wani abu ba. Saboda haka da galiba ba mu zama labarun duniya sai an auka mana. Saboda haka tunda ba auka mana a Mauludi ba, ba ma wanda ya ce muna Mauludi. Amma na ji BBC sun ba da labarin abin da ya burge su na halartar Kiristoci maulidin Kaduna. Suka ce to har da Kiristoci kuma har sai sun na nuna hotunan da min fira kuma da Pastor Yohana Buru aka yi magana. To alhamdulillah dama abin mu ga cewa ana harkoki an ci gaba da yi kamar yadda suke. Wata magana da yake banci ku yan Kano wanda musamman ne ce musamman ma ku zo. Ina Alhaji Adamu Gobirawa, to ai shikenan kai zama kai inda ka zo kake zaune. Na san kana nan a lokacin da na kira ku ku zo zan tura muku Malam Turi. Kila kai kaɗai ne ko da wani kuma? Ya cikin wanda suke nan dai.
Malam Yusuf.
Kai makana nan? Okay. Okay, to shikenan za ku tuna da abin da na gaya muku. Na ce muku na san Kano sare. Don ni ma dan Bakano Bakano. Na san Kano sare, na san Kanawa kuma sare. Su suna da wani abu na cewa za a ce wannan shi ba, ai shi ba mutumin Kano ba. Ce to mu fa addini mu ga Malam Turi nan ba mutumin Kano ba ne, amma mu a wurin mu duk mu addini muke ko ina kuma garin mu ne. Kuma alhamdulillah Malam Turi ya je, ban ji wani ya ce mashi bako ba, sai wani tsohon gwamna ya taɓa cewa ai ma wanda yake haddasa wannan abin ai wani ba dan ma jihar nan ba ne. To shi ma dai mun ci mun mushi shiru ne, in ma mu ma za mu iya tona shi ma ba dan jihar ba, wanda yake ya zama gwamna sai a tono asalin inda ya fito. Amma dai Allah akalla dai ba mu ji mutane suna guna guni a garin suna cewa ai wannan mutumin ba mutumin Kano ba ne, ko sun yi dai ni ban ji ba. Abubuwa sun ta tafi lafiya lau tare da kun karɓi Malam Turi ko zauna lafiya lau. Yanzu dai ya har ya zo ma ya zama ya kanance ma. Dama ai Kanawan ma duk da yawa ai baki ne. A to unguwanni ma da yawa suna har ma ko ina ma ni kan ta ba da misali da Zaria da Kano don na san su sare. Unguwannin cikin garin Zaria sunayen mutane daban-daban suke a sama. Zaka ga wai har da Zamfarawa da Zabarmawa da su waye ungu da ungu, akwai unguwar Nufawa a cikin garin Zaria. Kuma asalin su Nufawa ne amma sun zama mutanen wurin. To dai mutane daban duk baki ne, illa iyaka ko ina kaga mutum bako ne sai dai batun yaushe ya zo ne. Ko ina kaga mutum bako ne. Wani magana da ne a Jos nake cewa to na ji nan garin ana cewa akwai dan ƙasa akwai bako. To duk mu sani kowa a duniyar nan bako ne, don baban mu Adam ma bako ne. Don an wurgo shi ne nan ƙasa ɗin. Saboda kuma mu abin da muka sani ƙasa ta Allah ce, duk inda ka je ka zauna to nan ne garin Allah ta'ala shi da ƙasa mai shi ta sassauƙa cikin don ɗan adam ya rayu. Kun bai yanka wani wuri ya ce wannan nasuwa ne. Ya yake lam ɗin Bani Isra'ila suka ce ba Bani Isra'ila ba, wanda Zionism ce, Zionism suka ce wai Allah ya ba su wannan wuri. Muka ce to wallahi ba haka ba ne. Allah ta'ala ya ce ku yi hijira ne zai kai ku wani wurin da za ku zauna lafiya. Ku fita daga Misra da ake azabta ku zuwa wurin da za ku zauna lafiya. Amma bai ce muku in kun je can Ƙasan kayan ku ne ko kashe wanda sauran sai suka so suka rubuta a littafin cewa ya ce su kashe sauran mutanen da ke wai aya ce a cikin Attaura, ku kashe su duk cikin duk maza ku kashe, duk mata ku kashe, duk yara ku kashe, duk jarirai ku kashe, dabbobin su ma su ku kashe, har kajin su kashe, har kayan su duk ku farfasa, na ba ku ƙasa. Aya ce a cikin Attaura. Allah ya sauke. Ce to wannan ba zai zama maganar Allah da ya halicci sama da ƙasa ya sa mutane bisa luɗufinsa ba. To zan ce to yau in koma ga mangalin nake lokacin nake ce muku ainihin addini, saboda haka ba ruwan mu ko ina garin mu ba wani dan garin wani dan garin wani, kuma alhamdulillah al'amura sun tafi lafiya. Bayan wannan yadda ta faru da wannan waƙa ta ɗauke Malam Turi, kuma na ji ana ta surutai marasa kan gado game da makoman shi Malam Turi. Kuma ka san idan mutum ya shahada, marara ɗin shahada ɗin ana samun lada ne. To ban san mutanen da suke yunkurin su ce a tafau shi ba shahada yayi ba, ko masoyansa ko makiya. In so ne ya kai su ga haka nan, to amma sun aikin makiya. Don aikin masoyi shine ji marara ɗin. Kamar yadda su hadisi, mararan shahadar Imam Hussein ba za ta bar mumini ba. To kuma duk lokacin da ni har ma ina da wani abu, duk lokacin zama na zaman mu ɗan kusan kowane lokaci ina tuna wani shahidi in masa kukansa na musamman. Kun tuna shi kawai, shi ranar kukansa kawai zan yi. To shi mararan shahadan rabuwanka da masoyi yana da ɗacinsa ɗin na lada kake samu, kuma shi ke sa ainihin ya kamba maladan kuma ya girmama al'amarin. To wannan kuma shi ya sa shi Imam Hussein ya fita daban, saboda shi wannan marara ɗin baya raba da mu. Amma sai ya zama su maimakon a sami wannan marara ɗin wanda za ta ƙara ƙauna da sauran, sai zama mutane suka ce a tafau ba za a yi wannan ba, yana nan ya shiga gaiba. To wannan irin ni ba san wani irin al'amari. Maimakon ku taimaki kanku, dun ba zan ce ku sun bin ba su shi Malam Turo da komai ba, su shi matsayin shi da kuma sun cuci kansu. Maimakon ku kamba maladansa, ku ka san wace mukan ce a zaman Allah ujura ku kan ba an ba na ku kuma ladan ku sami marara din kauran ku da shi, ya zama kuna tunanin rabuwan ku da shi da kuma abin da ya faru, sai ya zama ma har bukukuwan ku kuke ba ruwan ku wai yana nan shi wa iyazu billahi. To Allah ya sauke, Allah ya sauke. To sannan kuma bayan da nace a je aiki tare, kusan ko ina sai aka je, alhamdulillah daidai gwargwado aka aiki tare. Amma a Kano sai muka je suka kashi biyu, wannan ina sa daban, wannan ina sa daban. Nan ne kawai muka samu wannan. Suka ce to wannan al'amari daban al'ajabi, har idan ka ɗauki wani mutum ka ɗauka shi jagoran ka ne, to kana iltizami ne da abin da yake, hatta ko baka san kima da mai da yake. In ko har ka fara tawili, ai ba a san magana da aka gaya masa ba yasa ya ce haka, wasu kar ka cewa to zo ba san cewa shi fa kurkuku ba. Na san wasu mu sun je prison, sun je sun ga yadda ke ko rijiya ce ake wurga mutum a rufe. Shi wanda yake tsare ya fi ka san abin da ke waje, din shi kunnuwansa a waje suke. Kai sai ka hidimomin ka sa wasu sun shigo, ma'ata ma'aikatan sai sun zo, sai mu ba su labarin abin da ya faru. Saboda mu kunnuwan mu kullum a waje yake, muna bibiyan abin da ke faruwa. Saboda kuma mu a tsare muke, mu ma fi ku sukuni na mai mu bibiyi abubuwa. Ba yana nufin cewa yanzu sai ya zama wai shi kenan, shi kamar shi wannan mutumin da kuke ce mashi malam, kuke ce mashi wai jagora, kamar shi ma bai sa abin da yake ba. Ya zubillah, wasu sun zama ta wannan opportunity, wasu suna ɗin su maganganu, abin ya ban takaici. Amma dai shi kenan, fitina dai wani lokaci takan riƙa ruruwa ne irin hakan, wani lokaci tana iya bacewa, wani lokaci kuma ta iya ruruwa. Ba ma fata ta ruru. Wani lokaci wani wasu fitinu sun sha ƙoƙarin kunno kai, sai zama ba ma yi magana kansu, amma sai su mutu ba tare da an yi magana ba. To ya fi daɗi. Wani lokaci kuma in aka sukan dunga ruruwa, su dunga ruruwa har su sassi culminator zuwa fitina babba wanda ba masu hakan. Don yanzu in ta fitinan yan tawaye haka ya dinga ruruwa daga yan tsegunguma irin wannan, suka dinga yi, suka dinga yi, suka dinga yi, da ya dinga ruruwa, ya dinga ruruwa, ko ta mutu, ko ta mutu, ko ta mutu, haba da sai da ya wawaje ya ƙara ya zama sanadiyan tafiyan wasu. To ba mu fatan hakan. Abin da muke fata shi ne wannan maganar da aka yi, aka ce a je a aiki ta a yafe mace, haka ya kamata a yi, a yi kuma saboda Allah. Ba ka yin addini don wani, ballantana.
Ka ce wane ya munana min sai ya bani haƙuri. In don shi kake to hakan fa zalika. In ko don Allah kake, ba ruwanka da wannan, kai abinka don Allah, ladan ka na wajen Allah. A ba makiya kunya, ko da ma yanzu alhamdulillah sun kunyata, amma su hayin suna da dan hope. Don zama makiya ba su fi da hope ba ko da sun ɗan ji wata yar fitina, yawa za su kashi magashi kai. Na tuna akwai daidai wani lokaci da aka wani taro na NGO, to kusan NGO kowa suka ce a saki El-Zakzaky. Aka yi ta press conference da su, suka duk jaridu suka ɗauka kwayam kwayam NGO sun yi taro. Ina jin a Kano suka yi taron ne ko Abuja ne?
Sai dai Abuja masu Normally Abuja ake.
Eh to Amma dai taron ne wannan sai su muka zaɓa da yake muna hannun yan security ne, yan security suka ci haushi, suka ce su daidai lokacin ana rigima a Kano, maimakon su ce ai ga can yan uwan yan shi amma suna rigima a Kano da junansu, sai kuma kawai yanzu kuma ana NGO duk sun bata musu plan ɗinsu. Saboda shi wannan NGO da suka ce na ji a cikin Zakzaky ɗin nan duk sai zama shine headline. Su kuma suna son su headline ne akan cewa ga can shi a son zama Abuja ne ko?
Abuja zai zama.
To su amma shi ya ƙwace labaru a lokacin. Su kuma suna son a wancan ne ya zama labari. Sai wannan ya zama labari, sai ya rufe wannan abin wanda yake nufin kaga suna da hannu a shi wancan rigiman da suka so ya zama labarin duniya. To ko yanzu ba sun fidda rai ba ne, amma kuma dai insha Allah kamar yadda ba su yi nasara da farko ba, yanzu ba su yi nasara ba. Mu da abin da ke so mutane kar su yadda su tsunduma kansu a cikin abin da ƙarshen al'amarin su ba taimakon su zai ba, kuma zai zama ko in su dawo da ƙarshe su yi da nadama, ko kuma iyazu billahi ya zama ya kwashe su ya gaba da su, kamar yadda ya kwashe waɗansu, kamar yadda waɗansu fitintun da suka dawo baya suka hauku baya suka kwashe wasu. Shi yasa musamman na ce to musamman ko 'yan Kano ya kamata ku zo su ku maku nasiha na musamman, da fatan Allah ya sa amfana. Don wani lokaci nakan ce ita magana ne akan yi ta dai a fita haƙi, amma da ana yi ta ceci mutane da ta ceci 'yan tawaye. Ne musu magana da tun da nake ban taɓa yi ba, sai da ne awa 7 ina magana a jere, awa 7, kuma da nan ina azumi ko ruwa ban sha. Amma lokacin da suka yi likimo kamar komai ya yi daidai, duk suka ce a yafe musu. Daga baya sai su wasu suka zawo su fitina ta sake ruwa, ko ba dole ne sai addini da malam ba, ai ba dole ne addini da malam ba. To shikenan su suka ci gaba, kun daga inda suka koma ko. To ba mu fatan irin wannan mutum, ita fitina ta ba ruwa tana iya zama irin haka, kuma tana iya ta mutu. Kano an saba ganin abubuwa irin wannan, ba sai na gama kuma ba sai akan yi wa'ansu su kunno kai sai su baje. Akwai wanda suka, akwai wasu da aka taɓa yayin su wasu 'yan hidima, ina jin sun gama hidiman nasu ya tafi ko ba 'yan hidiman yanzu ya wuce ne, ba kuma mun faɗa da su ne ko sun menene ba. Akwai ma wasu da suka kira kansu wasu Hizbullah ne, su ba har mun zauna muka ce mu fa gaskiya harka ba ana ba kana zuwa ne ka kafa kungiyanka a cikin harka ba, za ka zo ne ka yi harka. Muna marhaban da initiative, amma ba ka kafa wani abu naka na daban ba ka ce shi ma harka ne ba. Ka zo ne ka ba da gudunmuwanka. In kuna da buƙata za ku zo ku zama Harisawa, za mu karɓi ku Harisawa, amma ba zai yiwu ku zama kun kira kanku ku sunan ku Hizbullah, ku daban kuke ba. To har aka raba duti da su, sai zama su suna sauraron kwamandan su ne, ba suna sauraron kwamandan Harisawa ba, su suna kwamandan nasu da suka kira Hizbullah suke. To za ka kira su aka ce tunda abin ya zama haka, to yanzu ma an cire ku a Harisawa. Saboda haka inda za ku yi harka ku yi, amma dai ba zai yiwu tunda ku kun insistent cewa ku daban kuke, ana abin da ba za mu karɓa ba. Ba za mu taɓa karɓar mutum ya zo ya fita daban ya ce shi kaza yake yi. In kana harka ne za ka iya zami da harka ne a tafi da kai. To kuma kamar lokacin da na tura Malam Turi, kun san wannan Malam Kabir a Kano, ya Allah ya ramshe shi, yana da hikimomi irin na magana irin ta, sai ce to fa jama'a, ni nan fa Malam Turi ya turo ni, Ko da ke Malam Tura ya tura shi ne da umarni na, zai muka zuwa muka yi magana da shi a kurkukun Port Harcourt kan cewa a tura shi Alkanawi ne. Lokacin yana kiran, ana kiran shi, bai sa ma kan suna Alkanawi din ba. Malam Kabir Muhammad da muke ce masa. To shikenan, okay, shi Malam Kabir ya tafi. Sai ya ce to Malam Tura ya turo ni, gashi yanzu shi ma an turo shi. Wa'annan ture-ture fa an nunga yi kenan har sai an ture nizamin kafirci a ƙasar nan. To shi kenan, to wanda ya tura Malam Turi shi ya tura Dr. Sanusi Abdulkadir ya tsaya a matsayinsa. Saboda haka ya rage ma mutum huɗu. Abinda muke so, mu ba makiya kunya, abinda ba su su gani, su gan mu muna aikin mu. Mun san ɗan adam yana da ɗan wa'insu abubuwa irin nasa, ba za ka rasa shi da wannan ba, amma a manta da wannan, a manta da wannan. Kuma ko a gida ne, ko a gida a iyali, ka gane, ko da mutum matarsa ɗaya ce rak, kuma ƴaƴansa suke, ko da a takwai tagwaye Hassan da Husaini, sai ka ji Hassan yana gunaguni, kuma ta fi son Husaini. Din wani na ji wani yana muna tsare a Kirikiri, wani mutum, babban mutum ne, ba zan faɗi sunansa ba, yana faɗin wani ƙaninsa, ya ce ƙanin nan nasa komi lalatacce ne, amma uwan shi ta fi so. To yanzu ga shi ya je ya yi wani abu, an kama shi, wai sai ya biya kuɗi a sako shi. Ya ce ya ce ya hagiya ya kan shawo bakin, ya zo bakin yana wani, ya ce mama kin ga fa ya sha, ya ai na mishi magana zai bari. To kaga irin wannan zai ga hatta a gida sai ka ga ana samun irin wannan, amma 'yan gidan sukan magana, 'yan gidan ne sukan zauna tsakaninsu su yi maganan su, su ce wane yana kaza, wane yana kaza, wane yana kaza, amma a gidansu ne, a rigiman gida ne. Kuma rigiman gidan wani lokaci ta kan kai ma har da faɗa. A lokaci a nan a BBC ne aka ce wasu sun yi rigima, wasu ƴan uwa biyu a ko ina ne wajen a BBC ne na gani wannan labaru wasu suka yi rigima aka ɗauko wuƙaƙe aka cire ma, suka cire ma junansu yatsu. Ɗaya ma ya suma, ɗaya kuma yana ɗan yi magana da ƙyar, ya ce sai ya gani da suna kwanci asibiti. Sun yi rigima, aka ce kuma muka ce duk mu'amayo abubuwan da suka faru duk za mu ji su ba daɗi ne, ba su muke so mu ji ba, muna so ne a aje su waje guda a ci gaba kawai da aiki. Abin da muke so kenan kawai shi ne abin da ya na mace ainihin wannan a manta da su ne. Yanzu da gaba ɗaya ne za a yi aiki, ba wa ɓangare, an fahimta ai, ba ɓangare, ba ɓangaranci a ciki, ba wannan shi ɗan wani wuri kaza ne ko ɗan wani wuri kaza ne, kowa da kowa inda ya yarda shi yana harkar ne to da shi za a yi wa insha Allah. Kuma abin da za a yi kenan. Kamar malam su ka ji wannan. To kuma shi malam Sanusi dama shi mana da sila da shi ko tun ma ban shekara nan Abuja ba. Muna magana da shi. Amma nakan tunanin cewa wasu abubuwan da yakan yi yakan zama na shi yana cikin kaza kamar wuya, don ba zai iya cewa malam ne ya faɗa ba. An fahimta ai. Tun da yana magana da ni, muna magana ta waya lokacin da muke tsare, an fahimta ai. Har ma akwai lokacin da yana suna gano garin gano, ana cikin magana sai na buga mashi waya, sai ya shiga wani wuri an sa shi ai sun zo suna tuna wannan shahidin gano din wanda lokacin tattakin 40 ɗin nan. Sai ya ce to in ka je ka ce a baya ba yanzu ba, a baya da can na ce ina musu ta'aziyya, kar ka ce yanzu ni na bugo waya. Ka gane ai. To shikenan akwai wasu abubuwa da nakan ji.
Mahaifin shi.
Oh, mahaifin shi shahidin gano din. Allah sarki, Allah kan ba malada, Allah kan ba malada. To irin wayannan wasu abubuwa da kowane side nukan ji da kuma nakan fahimci wasu abubuwa cewa ɗan adam dama dai akwai dai matsaloli, na san akwai, ban ce ba matsala ba, amma abin da nake cewa shine marhala ce ta zo mana, jaraba aka yi mana, mun shiga wani irin hali da ba mu tsammanin za mu shiga. Ba mu taɓa tsammani da can ai mun sami jarabawoyi, amma mu taɓa samun irin wannan ba. To tunda mun shiga wannan, abin da muke cewa to yanzu an girgiza mu, girgizar nan ba inda ba ta taɓa ba, ta tattaɓa kowa da kowa da kowa. Wannan abin da kake faɗi ya faru, ai duk girgizar ne.
Aka girgiza duk aka shiga bagane. Haka wani magana da nake ne cewa suna cewa ai duk girgizan ne, ai sun girgizo ne. Saboda haka sai maganganu iri iri. To yanzu ba a muna cewa yanzu to mu dawo hankalinmu, yanzu mu ba makiya kunya, yanzu su gan mu mun ci gaba da harkokinmu kamar wani abu bai faru ba. Muna kun fata Allah kiyaye gaba abin da muke fata ke. In wata zama na yan sister ta malama ce kawai ta san wannan magana. Lokacin kafin lokacin na fito 89, to akwai rigingimu tsakanin sisters ne in particular. To sai na tara su, to sai ne musu magana mai tsawo, sai na ce to yanzu muna da zaɓi, ko kowa ya amayar da abin da ya dame shi a shawari, ko kuma duk mu yafi a ci gaba kawai. Wani kuka zaɓa? Sai suka ce gaskiya ba buƙata a amayo, saboda kowa ne zai yanci an munana masa wannan, an munana masa wannan, amma wasu sun dan faɗi grievances ɗinsu kaɗan, amma sai ya zama misunderstanding ne kawai. Wato kawai wani mutum ya ɗauka an mashi kaza, ashe ba a yi masa ba. Da aka ce to ƙara wannan shikenan, sai da ƙarshe ne aka ce to a bar amai ɗin yanzu a yafe. To duk aka ce aka yafe mu juna, sai aka ci gaba. To ni abin da ya bani mamaki, sai wasu mutane waɗanda ni ban san suna da alaƙa da harkar nan ba, wai sai suna taya ni murna wai na haɗa kansu. Wato abin nan ashe ba a nan ne asalin shi ba ke, an ingizo shi ne daga waje. Banda haka ba meye wani abin mamaki in gaya maka, wanda daga wata ƙasa ma ya zo, wai sai ce wai yana taya ni murna na haɗa kansu. Na dube shi ne mamaki, to shi ina ruwansa, yaushe ya san maganar nan? A maganar mu ta cikin gida wai ai ya sani, har da cewa wai yana taya murna. Da suke yanzu an ga su ɗin rigiman da da ake yi yanzu an daina, kuma ana aiki tare ɗin, kawai sai wai ana taya ni murna. To wannan zan baku wani ɗan misali wanda bi mana shan shayi ne. Akwai wani ɗan wana ce mace Mujahid Abdulkarim, yanzu mun losing contact da su, ba mu da contact da su. Ita madan sun zauna da matarsa Halima sunanta ko? Eh, to mutum America ne, Los Angeles. Da naje can America ne, Los Angeles, to yake gaya man irin yunkurin da ya riƙa yi na haɗa kan baƙar fata. Don baƙar fata suna da waɗansu ƙungiyoyi, ana ce musu me a suke ce mana, irin gang, suna da gangs. To akwai gangs, akwai wasu gang sunansu Blood ko sunansu Crip. To da kashe-kashe ake, sai wannan ya harbi wannan, wannan ya harbi, suna da bindigogi, kasan Amerika suna da bindigogi, sai a harbi wannan, sai a harbi wannan. Mai Shahid Abdulkarim sai na ta ƙoƙari, shi bakin fata ne, na ta ƙoƙari su yan gangs ɗin nan sun da kashe juna ake da shaye-shayen ƙwayoyi. To sai yana ta ƙoƙari a ji hankalinsu su daina, sai yana tara su ana magana har aka yi truce. Truce awa irin yake wani cewa abin nan ittifaqi irin a ya wuce truce, ya ma wuce duk irin truce ɗin da akan yi by blood ma, a haɗa jini a tsaga hannu a ce daga yau ai ya wuce sulhu.
An koma allies kenan.
Ai ƙarfin tahalub, Laraba na ce mace tahalub, ai ya wuce shi tahalub. Kamar su a lokacin Laraba a jahiliya suna da jini ne ma, sai su tsaga jini su dangwala hannunsu. To kuma sukan yanka hannunsu, wannan yanka a haɗa jini ba ja baya. Yanzu ba a suka zo aka yi wannan rantsuwa, gara maka ce mishi rantsuwa, don shi ko ana shan alwashi ne, ba a sake ba, ba a sake kashe juna ba. Sai abin ya lafa. Sai lokacin wannan Reagan ke shugaba kasa, sai ya kira shi. Shi Reagan ya sa yana Reagan yana son ya gan shi. Ya Reagan ya ce yadda ya ce ya je yadda ya haɗa kan bakin fata yana tashi mana. Sai ya fahimci ashe su gwamnatin America ke ta ingiza su gangs ɗin, ashe su suke da hannu, su sun gano su bakin fata dole a engaging ɗinsa da wa'insu miyagun abubuwa ne, kar ya zama shi hankalinsa ya koma ya ilimi, ya zama mutum ya wata ne ya zama shi ke da ƙarfi a ƙasa.
Shi ne a wani abu. Ce to ni shi ne bani tsoro da na je yana man labari, shi bai kai a labarin zai ɗauke na mota yu sai unguwan yan blood, yan ganga din, sai gane unguwan yan ganga duk abin da ji wani iri, kuma ba sa gaisawa da mutum sai sun rungume shi. Na ji wani iri, galiban su kuma yan ƙwaya ne. Sai kuma ya ɗibe ni yu sai gidan yan kirif su maga su unguwansu. A'a, wannan wai dan uwansu ya gaisa, to sai an rungume mutum, yan uwa ne. Ce kai, ni da bai kai nan unguwannin nan nasu, ni dai tsoro na ji, amma dai mun fita lafiya. To kaga wato abin da nake sa na kama ko wannan kisa, sai kaga duk lokacin da ka ji wata yar fitina ta kono, to sai wasu kuskurko ko da ma su suka asasa, ko kuma in sun ji ta su shigo suna ji kafin ba wuce mai shawara sai bango ya tsage. To abin da sai wato kenan sun sami kafa ne, in suka suna samun kafa sai su inji sa su rura wa cewa karka yadda, karka yadda, kai ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza, irin wannan. To Allah dai kiyaye mu, amma dai ba za mu rabu da wannan ba, kar ku ce mu rabu da, amma nan muna fata Allah kiyaye ne kawai, a ta iya ta ƙoƙarin ya kiyaye dai, a inda mutum ya sawara a ransa zai abu saboda Allah, ya kwana gidan sauƙi wallahi, sai ka manta da komai kai ta abin ka don Allah kawai. Amma dai yadda dai aka ga mutanen nan dai, to wallahi shine ƙarfin. Wallazina kafaru ba'dhum awliya ba'd illa taf'alu fatakun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To su ba masoyan juna ba ne, su makiyan mu ba sa kaunan junan su, amma suna haɗuwa akan ba gaba da mu. In akan gaba da mu ne haɗewa suke su zama su dunkule, amma ba suna son junan su ba ne. To mu kuwa alhamdulillah Allah ta'ala ya kan haɗa zukatan mu. Allah ta'ala yana haɗa, shi ne mai iko. هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بينهم ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. Allah kaɗai ke da iko kan ta'aliful qulub. Mun ga ce ko da ke ba shi kace haɗin kai, mun ga ce ku gane haɗin kai bayan nufin kawo kasu haɗu ba ne. Kai wannan na kan abin da Bahaushe ke nufi da kai nafsi yake nufi. Kun san me ana kiran anta nafsaka, sai in ce kai kanka ba, ma'ana ba wannan kan da ke wuya ba. Ya kira shi da sunan kai ne saboda shine a'ala a jiki, amma yana nufin nafsi ne, haɗuwan zukata ne. Amma ta Allah ta'ala sai ce ta'aliful qulub, ta'aliful qulub, haɗuwan zukata. Don in zukata suka haɗu to yana nuna inda a tafi, kamar yadda ya zo a hadisi al-arwahu junudun mujannada fama ta'arafa biha minha i'tala wa ma tanakara minha ikhtara. Ainihin su ruhi ke haɗuwa, in kaga sun haɗu sun dunkule to sun gane da juna ke, sun san juna. In ko sun ba su gane juna sai su rarraba. To tun a nan za ka iya gane, tun a nan duniya ma kana iya gane yan aljanna, za ka iya gane kuma yan wuta. Ban ce maka ce ma na dan wuta ba ne. Amma in ka ga mumini a sun haɗu waje guda to alhamdulillah. Kuma za ka ga cewa su ma makiya za ka ga su ma sun haɗu a waje guda. Ko ba lura ba, a su ma sun haɗu a waje guda. Kaga ruwa ɗin su iri ɗaya ne. Ruhin su kamar ne ce ba wasu suna son juna ba ne, amma suna haɗu akan gaba da mumini, ba su saɓani akan wannan. To shine abin da muke fita aliful qulub, don Allah ya mana wannan. Akwai maganan da na yi lokacin na ce na season opportunity lokacin da yaren shahada kaɗan su daga cikin suka zo, insha Allah in dai ba mun fita ba ne za mu ɗan ƙara ba wasu chance su ɗan zo su ma. Amma dai ba ƙarfin jiki muke da shi ba, ko da ke alhamdulillah mun gode ma Allah, duk wanda ya gani zai ce lafiya lau. Na san wani ya zo ya zumuɗi a cikin yan Kano da suka zo ko wai je ce wai ya ce wai malama har ya ɗaga hannun sai ce kun ga hannuna na wai na ya ce kai ga duk haka nan bai faru ba. Allah ya sa ya je ta maganganu duk abin da ya faru, ban san abin tunda ya faɗa a birnin Kano to ban san abin da zai je faɗa a ƙauyen su ba. Zumuɗin ya cika yawa, abubuwan da bai faru wani shi ce so ya faru. Ce to shikenan ya yi dai zumuɗinsa ne dai.
Amma na san dai wani abu dai da mutane da su ƴan su makiya suka so su ganni ne ko su gan mu zance su gan mu don manyan kwami ana ya kaji da ke da ya ce yawa sai su dariya ce matar a yanzu kashe nan mutu kwakwai. Haka akwai wani ma da wani yana shan maki ya ce ai ga can a cikin prison Zakzakin nan can a prison bai mutu shi bai mutu Yahuda ba, shi bai rayu ya ji daɗi ba. Wani cikin masu yan ƙungiya masu shan maki. To shi kuma bayan da aka fito kuma shi duk da aka sai da izgili. To ai gashi nan shi na fitowa shi yayi waje. Gashi ƙasa ya tattara kaya na yayi waje. Na yi muku sakwata shi don kun gane cewa irin magana shi na fitowa ya tattara kaya na yayi waje. To shi a wurin shi duk dai da haka kowanne sai ya shan maki. To sai lokacin na san wasu sukan ga musu ce ai komai lafiya lau. Kuma wannan samin da ya taɓa zuwa prison. Sai je sai magana abin da ya bani haushi audio yayi, maimakon ma da yayi magana a waya ne sai audio sai aka riƙa yawo da shi. Yace ai shi yanzu ma za shi ya kwanta ne lafiya lau. To ni ko da ya gani din ya ce shi ya bacci ma zai yi, to ni kuma na kwana ban bacci ba ina fama da ciwo. Amma dai ya gani, to ni kuma nakan to shikenan cikin al'ikon Allah kuma dai shikenan an zauna da ciwo kuma Allah ta'ala sai ya ba da lafiya. Ina ba mutane labari wani sabon kan ce wani sabon labaruka sai na samu wanda zai amince mani zan gaya mashi, dai na faɗa zai ce ƙarya nake saboda mun ga abubuwa daban-daban. Da lokacin aka yi a prison ɗin lokacin jiki na ya tashi sosai da ciwo, matsanancin ciwo sai suka kai prison a lokacin. Hawan jinin ya ɗaga sosai. Na shiga da nan ya tashi sosai. Amma kawai shi kenan sai ya dawo ma har yana sauka. Har na daina shan magani. Sai na ga to ai yanzu ya sauka sosai, in na sha magani kuma in yi sauka zai saukan zai tsanani. Har na sama ya dawo man fa 88. Sai in ce kai wani ya zama sauka kenan. Ya zama saukan sai na daina shan magani. Daga nan gaba ya zama normal. To kuma dai sai Allah ba ta so. Na yi mamakin wani lokaci da aka sa wani hoto suka yi ta surutu dangane da idanuna. Na ce ba su gane da idanuna ba tun da na fito. Ya kamata ko su lura tun da na fito ba su ga idon ba ne. Shi likitan da aikin idon yana ta mamaki. Ce ba yadda za a yi ido ƙarfe Yahuda a gani da shi. To kuma lokacin da aikin idon ya cire ƙarfe ya ɗinke sai zo ya ce man any discharge, wato yana ruwa sun ci a baya. Kana jin zafi? In ce ba ni jin zafi. Ya ce wonderful. Sai ya sake haso uku yana wani sai matsa idan da ƙarfi ya matsa ya ce yanzu baka ji zafi ba? Ce mun ji. Sai ce wonderful. Sai ya buɗe baki sai an sai wani Okonkwo sunansa sai shi bai gane ba. Amma a wani time shi ya ce mai ka gode wa Allah. Ba yadda za a yi ƙarfe Yahuda ido a gani da ido. Shi bai taɓa ganin wani abu irin wannan. Shi abin da ya gani wani iri ne kawai. Sai su kuma sanin Allah ne. Haka ma wanda ya grafting ɗin nan cinye an dagargaza cinye. Aka ce za a ɗebi nan a yako nan a ciki. Wanda ya suke shi ma sai ce kai ni fa ban gane ba. Ya za a yi wannan irin wagi da aka tattaka wannan wurin amma ba aka fasa kashi ba. Sai na ce mashi ai miracle. Shi ma ina jin Ibo ne. Sai ce I don't doubt it because miracles happen. Je ainihin an dagargaza kashin ne. Na yaro na Ali har kashin sun fifita ai. To ni na wada dagargaza ne akai, amma da aka je aka bayan an yi ɗori da aka so aka ce ba karaya. Kashin ba alaman ma ya taɓa karewa. To kaga wannan wanda ya halicci kashi a sassauƙa ne a wurin sa. Bayan da ai da gargaje ya dawo da shi kaman bai taɓa ma. Ka san an abu ya kare in aka ɗora za a ga shaidan ɗori ko. To ni na ba shaidan karaya. Wannan ta ga ɗori. Kashin ne kawai yake yake. Da na hannu da na ƙafa.
In 24 hours.
Eh. A tsakanin 24 hours, ya yi ranar Litinin suka yi ɗorin. Ran Talata aka kawo mu Abuja. Rannan suka ce ba karaya. Da daddare ne ma yar Litinin, da ran Talata ne ma suka yi ɗorin, in fact, don ɗorin a ran Litinin ne, don wajen ƙarfe 9 suka yi bayan isha. To shine suke cewa man wai die and come back. Wanda ya mutu ya dawo. Su sun ɗauke ni a matsayin gawa ne suka aje mai gadin gawan da na farfaɗo sai na ce mashi kawo min ruwa.
Ya ɗauki bindigan sai zuwa guje. Dan sake ganin shi ba, ashe shi yana gadin gawa ne. Sai gawa ta ce kawo ruwa. Ka san dole ji tsoro. Daga baya na fahimci hakan, na ga ya ɗauki bindigan sai ya zuba a guje. Ban sake ganin kowa ba. Ashe shi yana gadin gawa ne. Ka san kana gadin gawa, gawa ta ce maka to kawo min ruwa. Ga ya zuba a guje. To shi kenan insha Allah yanzu za mu yi alwala. In muka yi sallah shi ya ishe mu addu'a insha Allah. Za mu yi addu'a cikin sallah din. Akwai wurin.